Wannan daga masallacin mata ne suka aiko, kamar yadda suka saba cewa suna halartar wannan karatu, amma akwai wasu ɓata gari a cikinsu da suna hana su sauraron karatu, su ta hira, su ta labari. Ta ce yau ma kusan ba su ma ji komai ba saboda ana ta surutu. Ta ce amma sanda ana kawo majigi, projector kenan, shi surutun baya kaiwa haka. To insha Allah za mu kafa kwamiti da zai kula da wannan matsala, tunda an ta wa'azin, an ta wa'azin ba su gyara ba. Za mu yi iya ƙoƙarin wajen magance shaiɗanun da suke zuwa suke shaiɗanci a wurin. Kuma ki sani cewa in kika zo wajen karatu kika haramta wata jin karatun nan, ba za ki iya jure kuma ba za ki iya ɗaukan alhaki na adadin mutanen da suka zo don su amfana ba. Sun baro gidajensu, sun baro iyalinsu, mata aure a irin wannan sanyi da ake ciki da ruwa da damana da caɓi, saboda tana son Allah ta zo ta ji tafsirin Alƙur'ani, ke kuma ki zo ki hana ta ji. Ta baro 'ya'yanta wata, ta baro mijinta, wata yanzu sai ta koma ma za ta yi dabarun ɗan abin da za ta ci, amma ki zo ki hana ta saurara. Wannan shedanci ne kuma ba za mu bari ya ci gaba ba, Allah ya sa ya. So insha Allah wani ma riƙe takarda, za mu ga dabarar da za mu yi wajen inganta wannan gurin da ikon Allah. Kuma za a yi ƙoƙari za a dawo da shi majigin, za a yi wayar za a kai muku shi insha Allah. Kuna ganin abin da ake yi. Wannan ya ce da Allah malam a ja hankalin mutane dangane da ba da tallafi da taimako a masallaci, saboda mutane sun yi rauni, a ba sa ba da taimako kamar yadda ya kamata. To asali ne mun sha faɗa muna bayani, shi duk wanda ya ba da taimako akan wani abu na addini kansa yawa. Kamar ka kai kuɗinka ne bankin ka ka ajiye, kai za ka je ka ɗauki kuɗinka ko ba daɗe ko ba jima. In kai rowa baka kai ba, buƙata za ta taso ma, kana buƙatar kuɗin kuma baka da shi. To ba da taimako ajiya ne, a lahira ake ɗauka. Da haka duk wanda ya ciri taransa da kwabansa ya ɗauka ya haƙura ya bawa Allah, ya tuna cewa wannan Allah da kake roƙa ya maka kaza, ya raba ka da kaza, wannan Allah shi ka ɗauka ka bawa, kuma ya ce ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar ko menene, Allah shi zai maye muku, wa huwa khairur raziqin. Amma duk lokacin da mutum yake tunanin in ya ba da taimako ya ba wani ne ko ya ba wasu ne, to shedan ya gama da shi. Da haka ya kamata mutane su sa kishi wajen taimakon addinin su. Ba wanda zai wa wannan addinin hidima in ba mu ba, ba mala'iku Allah zai saukar su taimake shi ba. Yanzu masallacin nan ana share shi, ana wankewa, ana sa wuta. Inji ne na diesel muke amfani da shi. Kowa ya san tsadar diesel yau. Ku duba duk lokacin da aka yi tsadar diesel ɗin nan, daidai da rana ɗaya mutanen nan masu kulawa da masallacin nan ba su taɓa gazawa suka ce mana yau malam babu mai da za a yi tafsirin nan ba. Amma kuma kana zuwa karatun baka taɓa tambayan galan nawa ake sha a wannan zaman karatun da muke da wuta da fanka, galan nawa muke sha na diesel ba. Sabis ɗin injin nan kaɗai nawa yake ja. Kai ma baka yi wa kanka adalci ba. A cikin nan abin da kake bayarwa na taimako a rayuwarka, ka tuna da masallacinka da wurin karatunka. Idan ni na riƙe nawa kuɗin, kai ma ka riƙe, wannan ya riƙe, to wa zai kula da addini? Masallacin nan ba na kowa ba ne, na Allah ne. Ba wani attajiri ne ya riƙe shi yake taimaka masa ba, ku sani. Wannan masallacin yana cikin masallacin da yake cikin talakawa.
Wannan yana cikin masallacin da yake yana buƙatar tallafi, yana buƙatar agaji. Allah ne kurin yake gudanar da shi. Kewaye yake da 'yan uwa masu son Allah. Sau ku taimaka masa, ku ciyar da shi gaba, ku raya shi, ku yaye masa damuwarsa. Yanzu ka duba masallaci irin wanda girmansa, amma babu sola a ciki. Yanzu ina wutar lantarki take? Babu. Yanzu sayan dizal ɗin ya za a iya sayan dizal, a ta sayan dizal, a yi sallar magariba, a yi azahar, a yi la'asar. Yanzu ba za a samu wani attajiri ba mai tsoron Allah, mawadaci. Kar ka ba mu ko kwabo, ba mu da buƙata. Zo ka lissafa panel nawa zai ci, inverter wace iri za a sa, batir nawa za a ɗauka. Ga wuraren sa solar nan muna da shi. Idan mutum ya mana wannan, ya yaye mana wahalhalu masu yawa a nan gurin. A sa mana solar nan, mu kira azahar, mu kunna fanka, a yi la'asar, a yi magariba, musulmi su zo su yi sallah, a yi hudubar juma'a. In aka sa solar nan, wallahi ba ruwanmu da wani janareto, kuma ba ruwanmu da wani mai ko diesel namu sai. Amma wallahi yanzu kar ku tona irin gwagwagwan da ake da wahalar da ake da kame-kamen da ake. Kuma muna da mutum ɗaya, wallahi tallahi malam, ko rabin solar gidansa ya sa mana ta ishe mu. Ɗaki ɗaya ne fa masallacin, ka gan shi, iya ɗakin nan shine fa kawai, sai fankokin nan. Su ma fankokin in kana so za ka iya cire su duk ka sa wannan DC ake cewa na sola. A caccanja su, ko in ma su ne shikenan, kaga an samu sauƙi. A inganta, sa haske duk nan gefen masallaci. Duba haraban nan, da mun ce za mu haskaka shi kamar rana saboda security, amma yanzu duba duhu. So ya kamata mutane su rinka taimakawa wajen ibadarsu. Ba na so na baku labari irin yadda kiristocin ƙasar nan ko a garin nan coci-coci, na san coci-coci da yawa a garin nan. In kun ji irin barin kuɗin da suke na taimakon cocinsu, wallahi za ka ce musulmin nan anya mun yarda da addinin nan namu kuwa. An yi lokacin da ba wani ɗan coci da zai je coci bai riƙe wani abu da zai je ya ajiye a cocinsa ba, kawai mun kaɗan ɗinsa ko mun abin ɗinsa. Su taxin ma suke, wani kaza za ka ba duk wata, wani kaza za ka ba. Mu fa yanzu ba muka isa mu ce masa sai ya ba mu. Su a kishin su ba sa zuwa wajen ibadar su ba su taho da wani abu ba. Kamar yanzu ka ce tun da zan zo gurin tafsirin nan duk sati, duk lalace zan nemo ₦100, in an zo zagayawa yan agajin nan jefa ɗari na, wallahi ɗarin nan sai ta cece ka. Wani ya ce insha Allah duk sati ni ko na zo sai na ba da 500. Wani ya ce ni ko in dai na zo cikin abin da Allah ya hore mun sai na 1000 dai a sati zan bayar. In muka yi haka, wallahi ba sai mun ɗaga mun ce a taimaka mana akan kaza kaza ba. Tsari ne ba mu da shi da zuciyar yi. Da haka ina da shaida muku cewa a duk inda kuke, wallahi kar ku yi wasa da masallatan ku. Ku taimaki masallatan ku, inganta su, ku musu tsari na zamani kamar yadda kuke gyara gidajenku, ku gyara masallatanku, ku gyara makarantunku. Yan uwa musulmi Ahlus sunna, shine jarin ku, shine rayuwarka. Yanzu kana da wani wuri mai daɗi sama da nan? Duba yadda muke haɗuwa da wurin fakin ɗinmu na motoci a yalwace. Mu ma muna zaune cikin yalwa, ga faɗi, ga masha Allah, babu takura, ba matsi. Wuri ne na Allah, kuma mu kasa riƙe shi. Sai dai kullum idan mun shiga matsala mu ce nemo wasu a nesa su za su taimaka mana. Nan ba daidai ba ne. Halin da masallatai suke ciki a ƙasar nan labarin bai da daɗi wallahi. An waye gari yanzu abin da ake gaya mu, wasu masallatan juma'a ba sa iya riƙe kansu, amma kullum sai an yi sallah a ciki, amma kuma ba sa iya riƙe kansu. Ba za su iya biyan ma'aikatan masallacin ba, ba za su iya biyan injuna na masallacin ba. Wasu ma wuta ma da za a yi sallah ma kowa ya haƙura ya zo cikin duhu a yi sallah a duhu. So muna fatan yan uwa za su yi wata gidauniya ta musamman na inganta wannan majalisi na wannan karatu da kulawa da shi, da kuma masallacin gaba ɗaya. Mu sa wa kanmu wani tsari, ko da in za ku yi yadda duk wata ne, kuma ba a yi ba a ce duk wata muna da wani alkawari. A rinka tunatar da ni ana faɗa mutane duk ƙarshen wata in an yi salari, kowane ɗaya a cikinmu ya kawo nasa. Hanni da nake karatun nan in taho da nawa, ni ma in saka a wata sau ɗaya. Za ku sha mamaki in mun shekara za ku ji kuɗin da za mu tara, kuma za mu fita daga wulakanci da tozarta. Kowa zai zo daga masallacin mu cikin ni'ima da yalwa. Wallahi muna da abubuwa sun fi dubu nawa da za mu yi na inganta wurin nan da harkoki na da'awa da waye, amma babu harkokin da'awa. Za a iya raya wannan 24 hours wurin nan. Wallahi a cikin filin masallacin nan kaɗai za a iya yin ofisoshi da ai abubuwa da yawa na taimakon matasa da abubuwa suna nan a ƙwaƙwalwa, amma ba kuɗin yi. So muna faɗa ne saboda ko Allah zai jefa kunnen wani ya ji, ya taimaki musulunci, ya taimaki al'umma. Amma ni dai abu da na gamsu da shi, na yadda da shi, ba za a taɓa yin addinin nan ba in dai mutane za su zama marowata. Allah ya mana afuwa. Akwai yan uwa da za suna ƙoƙari. Yanzu kaga wannan bawan Allah cewa yayi da shi da abokinsa suna buƙatar a taimaka musu da addu'a, suna buƙatar addu'ar ‘yan wannan majalisi. Ku ɗin nan da kuke zaune, sha'awar ku ake ku yi addu'a. Haka ya tattaro kuɗinsa ₦700. Kaga alamu ya nuna ko abin da yake da shi kenan. Ko 1000 bai cika ba, ka gani? 500, 100, 700. Ka gani? Ya ce ga shi ga takardar da ya to, ya ce da Allah a ce ku masa addu'a shi da abokinsa. Ba mamaki ɗaya ne mai 500, ɗaya ba da 200. Ba mamaki. Amma ya yi ƙoƙari. 600 ne ma nasu. A 700 ne, ga ɗarin da ka bani a gefe. 700. Allah ya saka mai da alkhairi. Yanzu wannan yan 700 ɗin da ya bayar, ba mamaki kaga ta dalilin ta abin da ya roƙa sai ga Allah ya biya mai. Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya biya muku bukatunka kai da abokinka gaba ɗaya. Wani ma shi ma turo naira 100, ga ta nan sadakarsa saboda Allah. Wani gashi nan shi kuma Qur'ani ya kawo, ya ce assalamu alaikum, barka da yamma, Allah ya amshi ibadu. Malam, ga Qur'ani nan guda biyar sadaka ga mahaifina, kaji da Allah ya yi masa rasuwa, Ubangiji Allah ya ji kansa da duk musulmi baki ɗaya. Na gode, Allah ya ƙara lafiya da imani. Yanzu wani ai kaga kuɗinsa ya cire ko ya tuna da uban da ya haife shi, mahaifin shi ko so ya ce bari ya wannan, bari ya sai mai ƙur'ani. Alal aƙalli wannan ƙur'ani sai shekara 5 ana karanta shi a masallacin nan, kuma duk harafin da wani ya karanta sai Allah ya kai ladan ga mahaifin shi, saboda ya riga ya sallama. Yanzu wannan kuɗin ya cire su daga aljihunsa, mahaifinsa yana kabari yana kwance, ka gani? Yanzu wannan ƙur'anin ko ganin sa kai ai kai sha'awa ka dan karanta izu ɗaya. Duba abin sha'awa, ka gani? Ka gani? Masha Allah. Ka gani? Ba ɗaya ba fa, guda biyar a zuba su a wannan masallaci mai albarka, duk musulmi ya ɗauka. Ba mamaki wani sati tafsirin da za ka yi da ƙur'anin mahaifinsa za ka yi. Ba waɗannan 'ya'ya su ne 'ya'yan albarka, 'ya'yan arziki, 'ya'yan tarbiyya, 'ya'yan da za ka mutu su rinka tunawa da kai bayan ka mutu, ba 'ya'yan da za ka mutu ka bar su su je su ta fama da matansu da 'yan uwansu ba kawai. So muna fatan Allah ya karɓi sadakar wannan bawan Allah kuma ya kai masa ga mahaifin shi, kuma masallaci ya karɓa insha Allah sai a rubuta sunan masallaci a jiki, sai a sa musu ta karanta a juma'a da karatuttuka duka. Allah ya ba da lada. In Qur'anan su muku yawa ko masallacin Sabuwar Gandu, sai ku rinka duba ƙananan masallacai na kusa da ku, ku rinka dan aika musu. In kun cire tsofaffin sai ku tura wa wasu ƙananan masallatai, su kuma sai su amfana. Mu ku rinka sa mana sababbin, su kuma kuna tura musu tsofaffin. To haka za a yi mana ko kuwa? Allah ya saka da alheri.
Allah shi albarka. So muna addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, duk wanda ya zo wannan guri yake da wata buƙata, Allah, hadda ni da nake faɗa din, yawa duka ka haɗa muka biya mana bukatunmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka ba mu lafiya da nisan kwana. Halin da wannan al'umma take ciki na matsi da rashi da buƙata da ƙarancin abinci da ƙarancin kuɗin kashewa da yadda dai ba sai an yi bayani ba, ya Allah, kai ne ka kaddara mana wannan lamari, kuma muna neman taimakonka da agajinka. Allah, kada ka kashe mu da yunwa, kada ka kashe mu da fari. Ya Allah, bukatun da muke da shi Allah ka biya mana. Ya Allah, ka yalwata mana, ka sauƙaƙa mana. Shugabannin da suke shugabantar mu, Allah ka sa musu tausayi, ka sa musu jin ƙai, ka sa musu sani ya kamata, ka sa su san halin da talaka yake ciki a ƙasar nan a yau, kuma ka ba su ikon yin iya abin da za su iya yi, su yi wa talakawa aiki da kuɗaɗensu da dukiyoyinsu da arzikin da ka ba su. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe wa iyayenmu, ka yafe wa malamanmu, ka yafe wa magabatanmu, ka raba mu da makiya wanda muka sani da wanda mun sani ba. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, fa ashghilhu fi nafsi. Allah ka shagaltar da shi a karan kansa, ya ji da kansa. Ya Allah, duk wanda yake neman mu da alkhairi, Allah din nisansa ka haɗa mu da shi. Allah ka ba mu farin ciki, ka raba mu da baƙin ciki. Ciwo, cuta, da wanda muka sani da wanda mun sani ba, ya Allah da ya addabe mu, Allah kai mana maganin cututtukan jikin mu. Duk wani mara lafiya a cikin mu, ya Allah kai masa arzikin lafiya da zai bauta maka albarkacin wannan majalisi na Alqur'ani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.